Bismillahir Rahmanir Rahim. Na farko muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano. Ba al'ummar jihar Kano kaɗai ba, duk gaba ɗaya al'ummar da suke Najeriya da duniya da ƙasashen duniya daban-daban da suka dinga wa mai girma gwamna addu'a akan wannan nasara da al'ummar Kano suka samu. Allah, muna roƙonka, yadda kai maganin Benjamin Netanyahu Kano, Allah kai maganin Benjamin Netanyahu Bani Isra'ila. Allah ka koran mana Benjamin Netanyahu da shi da zuri'arsa, shine Ganduje da zuri'arsa. Yau Allah ka kore su daga Kano, ka kore su, ba za su ƙara yin komai ba, an kore su da Benjamin Netanyahu da Allah a baki, Fir'auna a zuci, Nasiru Gawuna. Don haka muna gode wa Allah, muna kira ga al'umma. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yanzu ba abin da yake buƙata irin addu'a. Bincike ya nuna tun da aka kafa jihar Kano take da tarihin shekara 1000, ba a taɓa samun lokacin da wani ɗan adam ya shigo al'umma suka karɓe shi ba irin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ba mutane kaɗai ba ne suka karɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf, har da aljanu. Aljanu ne suke taron Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ni nake ga al'ummar duniya, har da aljanu suka fito. Yanzu Abba shine ike da mutane kuma shi ike da aljanu. Allah ya ba shi ikon tasarrafin al'umma da kuma aljanu. Sai da aljanu suka fito, matansu da mazansu da yara da ƙanana, suka tari mai girma gwamna. Duk wanda yake kokwanton cewar ba aljanu, har da aljanu sai da suka fito suka tari gwamna. Me ya janyo? Saboda zuciyarsa mai kyau ce akan al'umma.
Kuma ba kuɗi kuka ba su ba.
Yau ina kuɗin da za a ba su? Muna cikin wannan musifar ta ƙiyayya, ta gaba irin ta su Benjamin Netanyahu, Ganduje da suka sa mana. Ina muka lokacin ma da za mu ba da kuɗi? Tun da muka fito daga Abuja, ni da ni aka to da mai girma gwamna tun daga Abuja, awa 12 muka yi kafin mu zo Kano.
Daga Kaduna ko daga Abuja?
Tun daga Zaria zuwa Kano sai da muka yi awa 12. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf taron al'umma yake. A ƙarshe ina so in ja hankalin al'umma, musamman waɗannan Bani Isra'ila. Allah ya kori shugabanku Ganduje, shine Benjamin Netanyahu. Allah ya kori Allah a baki, Fir'auna a zuci, shine Nasiru Gawuna. To muna jan hankalin ku ɗaya bayan ɗayan ku. Yanzu gwamnati zami, duk mutumin da ya sake yi mana rashin mutunci ko da sunan malinta, ba mu shiga harkar ka ba ka shiga tamu, ko da sunan siyasa, ko da sunan kai attajiri ne, ko da sunan wani abu da za ka naɗa na malinta ko na sarauta, wallahi duk mutumin da isa ke yi mana rashin mutunci a yanzu, wallahi ba za mu ƙyale shi ba.
Ba kwa son gyara?
Ba gyara ba ne ba masu, amma wannan hakki da zulumi da hawan jini, wani jininsa ya wani jininsa ya yi ƙar da kuka sa al'ummar jihar Kano, wallahi Allah ba zai bar ku ba, kuma ku jira hukuncin da Allah zai muku. Wallahi ina so in gaya ma Benjamin Netanyahu, in aka je binne ka, ƙasa ma ba za ta karɓe ka ba. Ƙasa in an zo binne shi, wallahi ba za ta karɓe shi ba, sai ta yi billinsa saboda zalunci. Tafiya i Abuja nan ba kwana 3, ice idan an bayyana Gawuna ya ci zaɓe, a sa wa al'ummar Kano kafiyu. Daga ranar Juma'a sai ranar Litinin za a rage kafiyu, a maida ita ƙarfe 7. Sai an yi kwana 12 da kafiyu a jihar Kano. Abin da ya je yana roƙo a yi wa al'ummar Kano kenan, a shigo da 'yan sanda daga Jigawa, Katsina, Kaduna, da sojoji da DSS. Amma da yake Allah shi ne Allah, ya amsa addu'ar al'ummar Kano da mata da tsaffi da ƙananan yara. Yau ga Kano tun da ake a tarihin Kano, yau ga yadda da an muna faɗa mutane suna ganin ba haka ba ne, to yau ga Kano yadda ta zama. Da haka muna kira da al'umma, wallahi ba wani mutum wanda ya isa da sunan rigar siyasa ko da sunan rigar adawa da zo ya kalli mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yi mana rashin mutuncin kwatar kwatar abin da aka yi mana a baya. To yanzu ba za mu yadda da shi ba. Za mu mun zo za a yi wa al'ummar jihar Kano, a gyara musu asibiti, a gyara musu makarantu, a ci gaba da kai 'ya'yansu asibiti, a hana yin daba, a ci gaba da hana shaye-shaye, a ci gaba da biya wa 'ya'yan talaka kuɗin makaranta, a ci gaba da ba da ruwan sha, a ci gaba da kwashe shara da kula da tarbiyyar al'umma. Amma ka zo ka ce za ka raba mana hankali biyu, ka zo ka faɗi lambar mota.
Ka ce a kawun lamba ne, gwamnatin jihar Kano ta fitar da biliyan kaza, ta fitar da biliyan kaza na ƙarya.
Lambar mota kuma?
Lambar mota ce. Wani yana nan yana faɗa sunan lambar mota, wai a zuwan akawun ne shi, wai gwamnatin jihar Kano ta ibi biliyan 12. Wallahi duk wannan rashin mutuncin ba za mu yadda da shi ba. Jama'a, salamu alaikum.